Faɗa min gaskiya ka taimake ni, ko dai kafin na shigo Annabi Muhammad ya faɗi wata magana a kaina ne. Ya ce saboda na shigo na ga kowa hankalinsa ya dawo kaina. Sai ce eh wallahi. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wani mutum daga mutanen ƙasar Yaman wanda ya fi kowa alkhairi a Yaman zai shigo ta nan. Ya ce kuma manzon Allah ya ce Allah ya yanka masa wani ɓangare daga kyau irin na mala'iku. Ya ce shi yasa kowa ya kasa ido jira ake a gata ina za ka shigo. Ya ce kuma sai muka ga ka shigo tana. To wannan Jariru shi yadda ya zo ya musulunta ya taho da mutane masu yawa sun zo ya yi sanadiyar shiga su addinin musulunci. To kun san shi Annabi sallallahu alaihi wasallama in dai za ka kawo jama'a su karɓi la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah, to fa manzon Allah zai ga matsayinka, zai ji daɗin lamarinka.
Gaske.
Shi yasa ko mutanen Ɗa'ifa radda manzon Allah ya shiga, ko da a ce ba su musulunta ba, a ce su gaya wa manzon Allah wata magana da suke ganin magana ta kwantar da hankalin manzon Allah, wallahi ko ba su zagi ba, ko ba su cin mutunci ba, ran manzon Allah ba zai yi daɗi ba. Shi manzon Allah abin da yake buƙata kawai da ya zo ya tallata maka saƙon kai imani. In ba za ka yi imani ba, duk abin da za ka faɗa zai deji kai dai baka kai wanda ya yi cin mutunci ba, saboda kai ka faɗi magana mai daɗi. Amma dai abin da ake buƙata kawai ka yadda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kawai in ka yadda buƙata ta biya. To a wannan lokacin Jariru ya yi sanadiyyar shigowar mutane musulunci. Shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji ya ƙara sonsa, tunda ya ƙara tallata da'awar manzon Allah To Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda ya kasance da wannan kyan halin, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da kai ya yake, to sai kai nasara, nasarar da ba ta da misali.
sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Kuma wannan nasarar ita ce Abdullahi ɗan Nuhai ya yi a cikin rayuwarsa. Shi Abdullahi ɗan Nuhai ya kasance mutum ne da yake kiwo, yana kiwo tare da wani baffansa. Wannan baffa nasa mutum ne mai arziki, shi kuma yana ƙarƙashinsa yana sana'a. Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa sai ya zama Abdullahi bin Nuhai ya mallaki abubuwa masu yawa na dukiya da alkhairai na kuɗaɗe ya samu. Yana raye yana mu'amalarsa da mutane, mutum ne da yake cikin wadata da nutsuwar rayuwa. Kawai lokacin da yake cikin wannan nutsuwa da wadatar, sai ya zama ya samu labarin bayyanar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kawo da'awarsa. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana garin Makka, saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ta kewayawa, ana ta zuwa